أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan karan muna son zama na farko a yanzu ya kasance mun fara bahasi kan abin da ya shafi aƙida. Aƙida shine abin da ake ƙudurce shi, ake imani da shi, kuma a sakamakon haka ayyuka da halaye suke biyo bayansa. Mutumin da ya imani da Allah da manzanni baki ɗaya, wannan zai zama ita ce aƙidarsa. Kuma za mu ga a sakamakon haka abin da ke biyo bayan wannan aƙida shine aiki da abin da wannan imani nasa ya ɗora masa. Na misali, idan musulmi ne, yin sallah, idan yana dama zuwa hajji da sauran ayyuka da yake ɗora masa. Wannan shine ake nufi aƙida. Ya ƙudurce abu a zuciyarsa, ya imani da shi, sai zama aƙida. Amma idan ya ƙudurce shi bai imani da shi ba, bai zama aƙidarsa ba. Saboda haka yana zama aƙida ne idan ya ƙudurce shi. Idan muna son mu yi bahasin aƙida, da farko za mu fara tambaya shine a abubuwan da aka yi imani da su na samuwa, samammu a ilimin aƙida, shin da wani hanya ne ake iya riskarsu? Sannan kuma shin zai iya yiwuwa a yi koyi da wani a cikinsu? Abin da ya shahara a malamai a wannan tambayi guda biyu, za mu ɗan yi nuni da su a cikin ɗan bayani takaitacce. Na farko, a tambaya ta farko, ko in ce a tambaya ta biyu, za mu iya cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora wa kowane mutum saninsa. Sai dai sanin Ubangiji mataki-mataki ne. Wani ya san Ubangiji mataki ɗaya, wani mataki biyu, wani mataki uku, wani mataki huɗu, wani mataki biyar. Kuma idan wanda ya san Ubangiji a mataki na farko aka ce dole sai an kai shi mataki na biyu, ba zai iya ba, zai rushe. Wanda ya sani a mataki uku aka ce za a kai shi mataki huɗu ko biyar, zai rushe, sai dai a ja shi a hankali. Sanin Ubangiji yana nan, ba zai kare ba har abada, har ranar lahira. Dan adam zai ci gaba da samun kamala, kamala a duniya, a barzahu, a wannan duniya, sannan kuma a lahira, dukkaninta tana nan tana ci gaba ne. So saboda haka, don haka wani a matakinsa na farko zai iya koyi ne kawai. Na'am, dole ya zama aƙida, ya zama imani da shi ko da ya koyi. Malamai sukan ce abin da yake na wanda yake a fili karara, shi ba dama a yi koyi a ciki, kamar imani da cewa Allah ɗaya ne, imani da cewa akwai shi, imani da cewa ya aiko annabawa. Wannan dole mutum ya gamsu, ba dan ya yi koyi da wani ba a ciki, domin ya gamsu tabbas haka ne. Wannan shi ake cewa dole ya samu yaƙini, dole ya zama ba bisa koyi ba. Amma ya sufofin Ubangiji suke, ya ayyukansa suke, nau'in ayyukansa, zurfinsu da alakarsu da ɗan adam, wannan zai iya koyi a ciki. Aiko annabawa, ya sifofin annaba suke, mai aiko su da shi, ya iyakacin abin da aiko su da shi, yaya bayaninsa, wannan da zai iya taklidi, wato zai iya koyi da wani a ciki. Wannan shine abin da muka tafi a kai. Saboda haka a koyi da wani a cikin aƙida daidai yake da koyi da wani a cikin fikihu. Malamai da yawa sun tafi akan cewa da bambanci bayan da za a yi koyi da wani a cikin aƙida, sai dai wanda ya koya ayoyin Kur'ani zai ga cewa lallai saɓanin abin da suka tafi akai ne, cewa Kur'ani na cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Wayanda suka yi ayyuka na gari, suka yi imani, kuma za mu riskar da zuriyarsu da su, kuma ba za mu tauye musu wani abubuwa ko kankane daga cikin ayyukansu. Saboda haka ya nuna mana cewa zuriya tana iya bin wayanda suka biya musu, kuma zuriya ɗin nan ba tana nufin ƙananan yara ba.
Idan mun duba tafsiran da wasu kai na ƙananan yara da sauransu, da hankali, wasu ayoyi da kuma wasu tafsiran sun tabbatar da cewa abin da ake nufi biyayya a cikin aƙida, wanda suka bi iyayensu a cikin aƙida, an ji an haife su musulmi kuma sun bi, amma sun gamsu, sau da haka ba shi da matsala imaninsu. Don haka koyi yana nan a cikin kowane fage, kamar yadda koyi yake a cikin abubuwan al'adu, abubuwan rayuwar yau da kullum, ilimi kowane iri ne, sana'o'i, likitanci, haka ma koyi yake a cikin kowane abu. Sai dai kowanne iyakacin gwargwadon kimarsa, iyakacin darajarsa. Wannan shine ta amsa ta farko. Amma amsa ta biyu, za mu iya cewa Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sanya mana hankali ya zama asasi na farko na aƙida. Domin idan baka sa hankali ba, ba za ka imani da Allah ba, ba za ka imani da samuwarsa da kaɗaitakarsa ba, da cewa ya aiko manzanni ba. Saboda haka matakin farko shine hankali a aƙida. Wa'anda suka guji imani a hankali a aƙida, shi yasa ga sun samu kaucewa. Misali, za mu ga ahlul hadith yadda suka koma a yau, suka ba Ubangiji Subhanahu ta'ala jiki, suka ba shi gaɓoɓi, suka ba shi hannaye da ƙafafu. Saboda me? Saboda aƙidar su ba su ɗora ta akan hankali ba, kai tsaye sun ɗora ta kan ruwaya ne, shi yasa ake kiransu al-hadis. Zaƙewarsu cikin ruwaya ta kai ga cewa ruwaya a wajensu tana iya rushe Qur'ani. Su da haka rashin sa hankali a cikin al'amuransu tun farko daga asasi shine ya kai su zuwa ga wannan. Shi yasa suna ga aƙidunsu game da Ubangiji ba su da asasi na hankali, ba su asasi na Qur'ani. Asasi na farko shine hankali. Kuma daidai gwargwadon hankalin mutum, daidai gwargwadon zurfin da zai tafi zuwa ga sanin Ubangiji, kuma daidai gwargwadon uzurin da Allah zai masa idan ya yi koyi a cikin sanin. Shi yasa akwai abubuwa da yawa na aƙida wanda yake ba a ɗora mutum tabbas ya yi ijtihadi a ciki ba, sai ya tabbatar, ya isa imani yaƙini bisa dogaro da cewa masana sun tabbatar. Amma asasin aƙida na farko kamar samuwar Allah, kaɗaitakar Ubangiji, cewa yana da sifofi, wannan yana buƙatar mai shi ya samu yaƙini ba bisa koyi ba gaskiya, ya samu yaƙini, ya samu tabbacin cewa imani akwai Allah tun farko. Amma sifofinsa kamar da muka ce, wannan zai iya koyi da wasu wajen sanin su. Wannan shine abin da kamar fikihu ne, bayan da za a yi mutum ya koyi akan haramcin giya ko wajabcin sallah. Amma menene giya, menene sallah, ya ake yin sallah, me ke bata sallah, wannan idan ba shi da ilimi zai koyi. Haka ma aƙida ita ma ba ta da bambanci a wannan janibi. Hankali shine asasi. Idan hankali aka ɗora a kansa, sai kuma a karfafe shi da Kur'ani. Wannan shine kuma koyarwar Kur'ani, abin da Kur'ani yake cewa kenan, abin da ruwayoyin da suka zo daga manzon rahama kenan, abin da suka zo daga alayen manzon rahama su ma abin da yake cewa kenan. Za mu ga a cikin hadisi na farko, littafin Hankali da Jahilci, da sauran ruwayoyi da musulmi suka rawaito kan muhimmancin hankali, cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci hankali. Hadisi na cewa lamma khalaqa Allahu al-khalq istantaqahu, da Allah ya halicci halitta a hankali, sai ya nemi hankali ya magana. Thumma qala lahu aqbil fa aqbala, thumma qala lahu adbir fa adbara. Sai ce da shi ka gabato, ya gabato. Ya ce ka juya, ka juya. Thumma qala wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan huwa ahabbu ilayya mink. Ban sami wata halitta ba da na halitta, ban halicci wata halitta ba da tafi soyuwa zuwa gare ni da ya kai ka. Wala akmaltuka illa fi man uhib, ba zan kammala ka ba sai ga wanda nake so. Amma inni iyyaka amur wa iyyaka anha, kuma ni tabbas kai nake umarni kuma kai nake hani. Wa iyyaka uaqib wa iyyaka usib, kuma kai zan yi uquba kuma kai zan ba lada. Saboda haka daidai gwargwadon hankalin mutum, daidai alamar cewa son Ubangiji gare shi. Wanda ya fi kowa hankali shine Ubangiji Subhanahu ta'ala ya fi so fiye da kowa. Idan mun duba sosai a nan, za mu ga cewa ma'anar hankali a nan tana da ma'anoni daban-daban. Kada a ɗauke mu da ma'anar hankali Na falsafa ko na mantik ko na dokokin rayuwar al'umma. Hankali ana shine hankali wanda ya zo a Kur'ani. Hankali wanda ya zo a Kur'ani kuwa da'iman yana tattare da ilimi ne, ka'ida ce. Hankali yana tattare da son Ubangiji. So da haka hankali a nan yana lizimtar sanin Ubangiji. Wanda ya fi kowa hankali shi ya fi kowa sanin Ubangiji. A sani wannan shine hakikanin hankali. Kuma wanda ya fi kowa sanin Ubangiji shi ya fi kowa kusanci da Ubangiji. Wanda ya fi kowa kusanci da Ubangiji shi ya fi kowa kiyaye hurumin Ubangiji. Wannan shine hankali. In Allah yadda, a bayani na gaba za mu nuna muhimmancin wannan abu da muka kawo na muhimmancin hankali da matsayinsa madogara ta aƙida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.